الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنفع من قالها يوم لقائه، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ومن واله، وبعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Laraba, 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan Maci, watan uku, shekara ta 2025 miladiya, a barkaddarawa, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani kamar yadda muka faro a farkon azumi. Muna roƙon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu a wannan masallaci mai albarka na Abdullahi bin Mas'ud da ke Bulunkutu bayan kasuwar waya. Insha Allahu za mu tashi a inda muka tashi da shekaran jiya da jiya duka. Idan muka karasar da bayani sai mu shiga ya bani Isra'ila wa idh qulna lil mala'ikati isjudu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
يا بني إسرائيل.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم، اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Allah maɗaukakin sarki bai gushe ba yana faɗi game da a mala'iku da kuma Iblis, abubuwan da ya afku gare su. Ba mu ƙarasar da bayanin ba, shi yasa muka dawo da baya a ayan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat. Lokacin da Annabi Adam alaihi salam da shi da matarsa Hawwa'u suka ci itaciyar da Allah subhanahu wataala ya ce wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, suka kasance cikin zalimai. Duk wanda ya zalunci kansa zunubin da har zai kai shi wuta, to tuba ya kamata ya lizimta. Tuba kuma yana da sharuɗa, yana da ƙa'idoji. In ba shi aka bi ba, don cewa astaghfirullah a baki ba zai wadatar da mutum ba. A sharaɗin tuba shine mutum ya yi niyyar cewa wannan zunubin da ya yi ba zai ƙara yi ba, na farko. Na biyu, ya yi nadama akan aikin da ya yi na zunubin. Sannan idan hakki ne tsakanin shi da ɗan adam, ya mayar da wannan hakkin. Sannan kuma ya ci gaba da istighfari. Idan ba haka aka samu ba, idan mutum yana laifi kuma ya ce inna Allah ghafurur rahim, zai ta istighfari ba tare da ya bar wannan zunubin da yake yi ba, to aikin iska ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce fatalaqa Adam min rabbihi kalimat. Sai Annabi Adam ya gamu da wasu kalimomi daga Allah Maɗaukakin sarki. Allah subhanahu wataala shi yake shiryar da bayi. Shi yasa ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam innaka la tahdi man ahbabta, ba za ka shiryar da wanda ka so ba, walakin Allah yahdi man yasha. To tawfiqi ne, datarwa ne daga Allah Maɗaukakin sarki mutum ya samu yin tuban ma. Wani yana zunubi yana kallon abin da yake din ma yana da kyau, wani hal alfahari yake. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati mu'afa illa al-mujahirun, dukka al'ummata an yafe musu banda wanda suke bayyana zunubinsu. Wani zai je ya caca ya zo ya bayyana, wani ya yi zina ya zo ya bayyana, wani ya sha giya, daman shi kan ko baka bayyana ba zai bayyana gare ka, tangal-tangal naka ma zai sa a gane cewa ka sha giya. Shi yasa duk zunubi mutum zai yi ba a sani ba, amma banda shaye-shaye, banda shan abin da zai ɗauke ƙwaƙwalwa. Shi yasa ba a so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'su kullu khati'a almuskir, ra'su kullu khati'a. Idan mutum yana shaye-shaye yana shan abin da zai bugar da shi, to dukkan wani laifi zai yi, ba wani laifin da zai gagare, zai yi kashi, zai yi kisa, zai yi kaza. Shi yasa ba shi da kyau kada mutum ya kusanci abin da yake da zai bugar. Fataba alaihi. Jiya mun karanta ayoyin ko qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Akwai wasu kalimomi wanda ba waɗannan ba, malamai sun kawo cewa Annabi Adam alaihi salam lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce fatalaka kalima ɗin, Abdullahi bin Abbas da wasu cikin sahabbai suka ce ya ce la ilaha illallah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illallah subhanaka allahumma inni amiltu ma nahaitu aw ma nuhitu aw amiltu su'an, ko kamar haka a hadisan ya faɗi waɗancan kalimomi ma sai ya zo ya faɗi waɗannan kalimomi. Fataba alaihi, da ya faɗi kalimomin Sai Allah subhanahu wata'ala ya karɓi tubansa. Allah subhanahu wata'ala, innahu, lalle shi Allah maɗaukakin sarki, huwa tawwabu, shine mai yawan karɓan tuba, arrahimu, kuma mai yawan jinƙai. Qul nahbitu minha jami'an, muka ce da su ihbitu minha jami'an, ku sauka dukkanku, da kai da matar taka da aljanna da shaidanun duka ku sauka kasa. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, idan shiriya ta zo muku daga gare ni, fa man ittaba'a hudaya, duk wanda ya karɓi wannan shiriyar, ma'ana alqur'ani da sunna, ya karɓi wannan addinin, fala khawfun alaihim, babu tsoro tattare da shi a gare shi, wala hum yahzanuna, kuma babu bakin ciki ranar tashin alkiyama. Wallazina kafaru, Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda suka kafirta, wa kadzabu bi ayatina, kuma suka ƙaryata ayoyinmu, alƙur'ani da kuma dukkanin wasu ayoyi da Allah subhanahu wataala ya saukar ma da sauran annabawa, ula'ika, wancaninku, ashabun nar, su ne fa ma'abota wuta, hum, su, fiha khalidun, za su dawwama a cikin wuta. Allah ya tsare mu. Duk azabar da Allah subhanahu wataala zai yi maka gwara yi a nan duniya ya gama, amma azabar ranar tashin alkiyama azaba ne mai tsanani wanda yake hankalin mutum ba zai iya ɗauka ba. Sai mutum ya zaci cewa ai koda da wutan duniyan nan za a yi maka azaba, ai ya ishe ka azaba. Ku je ku duba wanda ruwan zafi ko mai mai zafi ya zuba a jikin shi, yadda zai ɗaye masa jiki. To shi wancan ɗin har da ƙashin zai ɗaye, dan dai ba mutuwa ne. Idan an sa mutum wutan jahannama aka sa shi sakan ɗaya fa, gabaki ɗaya jikin shi zai narke. Kuma za a sake dawo da halittan, a sake azabtar da halittan, gobe ma haka, an jima ma haka, kuma khaliduna fa. Al-khulud haddun bila hudud, haddi ne da babu shi da iyaka. Allah ya tsare mu. Ya bani Isra'ila, Allah maɗaukakin sarki ya ce ya bani Isra'ila, ya ku banu Isra'ila. Allah zai yi ma banu Isra'il gori domin ya musu ni'ima da yawa, banu Isra'ilawa sun kauce. Udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imar da na yi a gare ku, wa aufu bi ahdi, kuma ku cika alkawari na tsakanina da ku na cewa za ku bi addini idan aka tsiratar da ku daga Fir'auna. Ufi bi ahdikum, ni ma zan cika muku alkawarinku, zan saukan muku da ababa daɗaɗa a nan duniya, kuma ranar tashin alkiyama sa ku a aljanna. Wa iyaya farhabun, ni kadai ku ji tsoro, in ji Allah madaukakin sarki. Kamar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shi ma wannan takdim ne, ai farhabun iyaya, ni kadai ya kamata ku ji tsoro. Wa aminu, kuma ku yi imani da bima wa aminu bima anzaltu musaddiqan, ko wa aminu, ku yi imani da bima anzaltu musaddiqan, da abin da na saukar da gaske, lima ma'akum, da kuma abin da yake gaba gare ku. Wala takunu awwala kafirin bi, kada ku zanto ku ne wanda za ku fara yin kafirci, za ku fara kafircewa abin da na saukar da gaskiya, ma'ana alqur'ani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala tashtaru bi ayati, kada ku sayar da, wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan, kada ku sayar da ayoyina da tamani wanda yake qalilan, mai ƙarancin gaske. Wa iyaya fattaqun, gare ni kadai ku ji tsoro. Wala talbisul haqqa, Allah madaukakin sarki ya ce kada ku jirkata gaskiya bil batili, da ƙarya. Wala taktumul haqqa, kuma kada ku ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamun, alhali kuna cikin sani. Ma'ana wa antum ta'lamuna anna hadha shay haqqun wa taktumunahu, ku ɓoye shi. Banu Isra'il, suwaye banu Isra'il? Ittafaqa al-mufassiruna ala annahu huwa Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim alayhi salam. In an ce banu Isra'il, ana nufin annabi Yaqub ne da zurriyarsa. Wa ma'anahu Abdullahi, ma'anan banu Isra'il Abdullahi fi lugatihim, a lugan Ibrananci.
Luga na su Annabi Yaqub alaihi salam, don sun su ba Larabawa ba ne. Wa'il, idan an ce Isra, shi ake nufi da al'abdu. Il ɗin kuma huwa Allah, kenan bawan Allah ba, kamar ka ce Abdullahi. Wa huwa ismun a'jamiyun, suna ne wanda yake ajami, suna ne na wanda ba Arabi ba. Kun san akwai sunaye Arabi, akwai sunaye ajami. Ghairu munsarif, ba shi baya ɗaukan israf, ma'ana ba zai ɗauki kasra ba. Wa fi sab'ati lughatin, an ambaci, an kira wannan Isra'il din luga guda bakwai. Akwai Isra'il da ya wadda yake bi wazni Ibrahim, akwai kuma Isra'il, alif ɗin yana da madda, sannan alhamza babu ja. Akwai Isra'il, ya ɗin yana da madda, za a ja wannan ya ɗin. Wa bidunin mad, kuma akwai wanda ya zo babu madda, Isra'il wa Isra'al. Duka waɗannan ƙira'o'i ne wadda yake ya zo a Isra'il. Akwai Isra'il, duka waɗannan a ƙira'at ne waɗanda wasu daga sahabbai, wasu daga tabi'ai an ambaci wannan kalima ɗin. Kalima dai guda biyu ne, ahadi tarafai ne. Taraf nashi ɗaya yana nufin abdu, taraf nashi ɗaya yana nufin Allahu. An fahimci wannan? Allah Maɗaukakin sarki ya ce, udkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Ku Banu Isra'il, ku tuna ni'imar da na yi a gare ku. Udkuru shukra ni'mati alaikum ne asalinsa, sai aka shafe shukra ni'mati din. Fa huzibati shukru iktifa'an bi dhikri ni'mati, domin an ce an ni'ima sai aka shafe wannan ashukur din. Wa huwa ismu jinsin, dukkanin wani nau'i na abubuwan ni'ima Allah ya yi wa Banu Isra'il. Kamar yadda a Iblis ya yi mana tarwa, ya saukar da mu daga aljanna ya kawo mu duniya, su kuma Banu Isra'il da abubuwan a duniyan ma yana zuwa direct ne. Abubuwa da yawa suna zuwa direct daga Allah Maɗaukakin sarki. Tsuntsu gashashe a sama, tsuntsu gashashen ma an hada shi da mai alman wasalwa. Alman wani ruwa ne kamar zuma, akan cuɗanya wannan tsuntsun da shi. Daɗi dai aka ji, ka ji da kunne kawai. Banu Isra'il, duk annabawa, mafi yawan annabawa daga Banu Isra'il ne da manzanni. Annabi Yaqub, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, dukkan yawancinsu daga Banu Isra'il ne. Kaɗan ne daga Larabawa. Amma wannan ni'imar duka suka manta, suka ce la nasbiru ala ta'amin wahidin.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها.
Ya isa haka, in ka karasar abin ma zai yawa. Ana saukan musu da almannu wasalwa muka ce ba, bayan Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da littattafai da yawa gare su, ga mannu wasalwa, ga ruwa, ruwa yana fitowa a dutse, natural water, swan water ta dutse, ga kuma tsiratarwa daga Fir'auna da yake azabtar da su, ya kama namiji ya soya shi, mutum da rai fa, an ɗaura tukunya da mai yana ƙonewa. Idan haifi yaro jariri sai a kawo masa, sai ya ɗauka ya sa a cikin wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu wanda Allah da ya tsiratar da ku daga cikin wannan musibar, amma Banu Isra'il da rashin kunyansu da wuce gona da irinsu suka ce A saukar musu a sarid, me sarid? Kabewa da guna da wake da albasa. Kai kana cin tsuntsu ga shi a sama? Allah yake aikowa fa. A cikin suratul ma'ida, ma'idan da kuke ji na ma'ida ba abin nan tire ba, to wannan tiren da yake zuwa musu din duk da waɗannan abubuwan kayan daɗin ne fa. Sun rayu wani lokaci mai daɗi. Annabi Musa alayhi salam da ya bari ya tafi ganawa da ubangijin shi ne duka Samiri ya rikitar da su, suka bijire ma Allah maɗaukakin sarki. Subhanallah. Suka ce ba sa so, su ga abin da suke so. To lalle Allah maɗaukakin sarki ya yi wa banu Isra'ila ni'imomi da yake ba sa yarda. Shi yasa a Allah maɗaukakin sarki yake cewa idan an saukarwa da al'umma ni'ima, illa qala mutrafuha, sai waɗanda suke da ni'ima a cikinsu sai sun bijire. Ni'ima in bai haɗu da tsoron Allah ba, to yawanci zai cire mutum akan tafarki. Idan za mu roƙi ni'ima, za mu roƙi arziki, za mu roƙi abu a wajen Allah, mu roƙi mai albarka. Kullum abin da ake addini yake shiryar da mu kenan, mu roƙi abin da yake da albarka. Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ay udhkuru ma an'amtu alaikum wa ala abaikum min ni'amin la tu'addu wa la tuhsa. Wa awfu bi'ahdi, ay addu ma ahadtumuni alaihi min al-imani wa ta'a. Ai sun yi alkawari cewa idan an tsiratar da su za su yi ne, za su bautata ma Allah, za su yi wa Allah biyayya. Allah kuma ya musu alkawari, idan kun ci alkawari na, ni ma zan cika muku alkawari. Amma hakan bata samu ba fa, hakan bata samu ba. Allah ya ce wa laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila.
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Idan mai tambaya ya tambaya wani alkawari ne suka yi tsakaninsu da Allah, Allah maɗaukakin sarki ya yi bayani a cikin wani sura, a cikin wasu ayoyi. Walaƙad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila. Allah ya ce laqad, da haƙiƙa, akhadha mithaqa bani Isra'il, ya riki alkawari tsakanin shi da banu Isra'il. Wa ba'athna minhum 12 naqiba, kuma Allah subhanahu wataala ya turo musu kafil, ko kace arif, ko kace alwakil, 10 naqiban, ƙabilu 10 ko ƙungiya 10 wadda yake suna da masu duba kansu, kowanne da mai kula shi. Wa qala Allahu inni ma'akum, kuma Allah madaukakin sarki ya ce lalle ina tare da ku, matsawan ba ku canja wannan addinin ba, ba ku bijire ma annabawa ba. La'in aqamtumus salata, alƙawarin da suka yi da Allah shine la'in aqamtumus salata, matsawan za ku tsaye da sallah. Sallan nan abu ne da dukkanin shari'o'i suna da shi, sai dai namu na shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama shine zama fari, mana ya zama wanda yake tsari sosai. Amma dukkanin al'ummu an farlanta musu sallah. Idan kun tsayar da sallah, wa ataitumuz zakata, kuma kuka ba da zakka. Haka nan zakka kowace al'umma tana da shi, cire zakka kamar yadda addini ya tsara. Wa amantum bi rusuli, kuma kuka yi imani da manzannina.
Wa azzartumuhum ay azzamtumuhum, kuka girmama waɗannan manzanni. Wa aqradtumullaha qardan hasanan, kuma kuka bawa Allah zance a rance wanda yake hasanan mai kyau. La ukaffiranna ankum, wannan shine jawabu shart. La ukaffiranna ankum, tabbas lalle zan kankare muku zunubanku sayyi'atikum. Wala udkhilannakum, kuma Allah yayi rantsuwa wallahi sai na sanya ku aljanna. Akwai alƙawarin da fi wannan ne? Akwai garanti da fi wannan? Allah yayi rantsuwa cewa in ka bi shi zai saka aljanna. Jannat din ma tajri min tahti al-anhar, aljannatan da ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin ta. Amma fa sharaɗin shine faman kafara ba'da, bayan wannan alƙawarin, duk wanda ya da wannan alƙawarin ya kafirce ma Allah, faqad dalla sawa as-sabil, da hakika ya bata kuma ya bar tafarki. Banu Isra'il sun janyo ma kansu. Allah madaukakin sarki yayi alƙawari da sun bi annabawansu, sun bi littattafan da aka saukar, kuma sun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ba da labarin cewa ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Allah madaukakin sarki ya ba da labari daman mabanu Isra'il da kuma Annabi Isa alaihi salam, jama'arsa, al'ummarsa, cewa Allah zai turo da wani manzo a ƙarshen zamani sunansa Ahmad, mana Muhammad. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sunaye zababbu wanda Allah ya kira shi da su a cikin Alkur'ani da hadisai. Amma lokacin da manzon ya zo fa sai suka kafirce masa, ba su cika alkawarin ba. Da sun cika, Allah ya ce ufi bi ahdikum. Allah madaukakin sarki ya ce wa iyaya farhabun, ay ikhshawni duna ghairi, ku ji tsoro na ni kadai banda wani na. Wa aminu bima anzaltu, kuma ku yi imani da abin da na saukarwa, abin da na saukar min alqur'ani alazim, musaddiqan lima ma'akum, kuna masu gaskata abin da yake gaba gare ku, ma'ana abin da yake tare da ku na Attaura da Injila. Idan ba ku gaskata Attaura da Injila ba, domin Attaura da Injila duk sun zo da labarin cewa akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo daga ƙarshen zamani. Attaura ma ya faɗa, Injila ma ya faɗa, sauran littattafai ma sun faɗa. Amma lokacin da aka saukar da Alƙur'ani sai suka ƙi su imani da shi. Wala takunu awwala kafirin bi, ay la ay awwala man kafara min ahli alkitabi, kada ku zama ku ne fa wanda kuka fara yin kafirci a cikin ahlul kitab. Fa haqqukum an takunu awwala man amana bi. A lamarin yadda yake, da ku ya kamata ku fara yin imani da shi, domin a cikin littattafanku an riga an ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa awwalul musari'ina ila al-iman, kuma farkon waɗanda za su yi gaggawa su zo su yi imani da Allah, su zo su yi imani da manzo, su yi imani da Alkur'ani. Amma lokacin da Alkur'ani ya sauko, suka ga cewa fa ba a cikin manya-manyan Ƙuraishawa ba ne, ba a cikin manya-manyan Larabawa ba ne, sai suka bijirewa Alkur'ani. Allah ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan, kada ku siyar da ayoyina da wani samani wanda yake qalil. Wala tashtaru bi mana wala tastabdilu, kada ku canja. Malamai suna ba da misali, suka ce duk abin da za ka je ka siya, abin da ka je siya din, abin da za ka bayar din shine ba komai ba, wanda za ka siya din shine mai muhimmanci, ko shi kake so a wani lokacin, ko da ma da ana sa kuɗin. Misali, ka je siyan takalmi, a wannan lokacin takalmi ya fi kuɗin a wajenka.
An fahimci wannan zancen? Shine wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan, kada ku musanya ku siyar da ayoyina da tamani wanda yake kaɗan. Wa hadhihi al-aya wa in kana li banu Isra'il. Abdurrahman Sa'idi ko Sa'adi ya ce wannan ayar ko da ma ya kasance akan banu Isra'ila yake magana, wala tashtaru bi ayati samanan qalilan wa nahyan lahum, kuma hani ne ga banu Isra'ila kada su siyar da wannan addinin da abin da yake na duniya ɗan kaɗan da duniyar da gobe za ta ƙare. Mutanawilatun hadhihi al-umma. To amma fa duk da mu a ciki, mu ma ɗin an mana umarni cewa kada mu siyar da wannan addini namu da tamani kabila. Bi fahwal khitabi, ai abin da ake nufi in an cewa idan kuna tafiya misali jama'a 10 sai aka kira ɗaya aka masa gargaɗi, shi kaɗai ake nufi ko dukanku? Dukanku ake nufi. Yaran nan kada ku aiwatar da abu kaza ɗin nan fa, in ma mutum ɗaya aka kama sunan shi aka faɗa, to wannan sauran har da su a ciki. Waman akhadha min almuslimina rishwa, ya ce duk wanda ya karɓi rashawa a cikin musulmai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In an ce rishwa, ma aktharuha fi hadhihi al-umma, ba abin da ya yawaita a cikin wannan al'umma. Abu hakkinka ne fa za a baka, amma sai ka ba da wani abu za a baka. Ba wanda ya tsira, Allah subhanahu wataala ya tsirar da mu. Ala ibtali haqqin, domin a ce maka ga wani abu, a ba shi yasa muke cikin bala'i ba. Za ka je ka gama zaɓe, ka gama dangwalawa, sai kuma ashe an ba wa mutanen malaman zaɓe rishuwa, sai su kira figon da ba shi ba. Ko ba haka ake yi ba? To wallahi duk abin da wannan wanda aka zaɓa ya yi ɓarna, sai kamashin ya fara zuwa wajen shi kafin ma shi mai yi ɗin ya samu. Domin ga gaskiya ya bar gaskiyan ya kama wani abu daban. In an je wajen aiki yau, kai gashi kana da credit da ya kamata a ɗauke ka wannan aikin, amma baka da uba, baka da uwa a gindin murhu, sai a ba wanda yake lower credit, wanda bai kai ba zai yi wa wannan aikin ba, da zai yi wannan aikin ba sai a bashi. Wallahi duk abin da aka yi na barna a wannan gefen, wannan ɓangaren, sai ya fara zuwa wajen wanda ya karɓi wannan rashawan. Allah dai ya ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan. Aw thabati batilin, ko kuma mutum ya ga ana aiwatar da barna, abin da Allah ya hana, ya ga ana yi, ya kau da kai, ya ƙi anawa. Aw imtina min ta'limin ma 'allamahu Allah, ko kuma mutum ya ki koyar da abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da shi, ya koyarwa da mutane da gaskiya. Kitmanul bayan, da kuma ɓoye gaskiyan. Ga gaskiyar, amma dan sabida idan na faɗa zan rasa jama'a. In a ce masallacin nan mutum ɗaya ne, wallahi karatun da muka faro ɗin nan za mu yi shi, ko ba kowa za mu yi. La'alla wannan mutum ɗaya ɗin idan ya shiryu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li an yahdi Allahu bika rajulun wahidun khairun laka min khumrin ni'am. Da mutum ɗaya ya shirya sanadiyarka ya fi maka a baka jajayen raƙuma cikin gari guda. Mutum ɗaya ya shirya, mutum ɗaya da zai zo masallacin nan da yana yin wani abin da ba daidai ba, sai ya ji an ce abu kaza ba shi da kyau a cikin wannan watan Ramadana, sai ya bari wata ya wuce ma ya ƙi yayi, to alhamdulillah. Amma wani zai ga in babu mutane da yawa a gaban shi, ko kuma mutane da yawan suna nan, in ya faɗa musu gaskiya za su watse su bar shi, sai ya musu ƙarya. Alladhi akhadha Allahu alaihi mithaqahu faqad ishtara bi ayati Allahi thamanan qalilan. To duk wanda ya haka, to da hakika ya siyar da ayoyin Allah a tamani wanda yake baksin da rahima ma'dudatin wa kanu fi min az-zahidina. Ay la tastabdilu bi ayati al-bayyinati, Allati anzaltuha alaikum, wadda na saukan muku da shi, ma banu Isra'il kenan, amma ba banu Isra'ila kadai ake wa maganan ba, har da mu a ciki duka. Idan gyara ne tare za mu taru mu gyara. Hadihi duniya alfaniya, domin wannan duniya mai karewa, mutum ya ringa yin ƙarya, ya ringa ɗauko addini yana wasa da shi. Wa iya ya fattaqun, Allah maɗaukakin sarki ya ce khafuni duna ghairi, ku ji tsoro na ni kadai ban da wani na, ba wani wanda zai iya cutar da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da duk duniyar nan za su taru ala an yanfa'uka bi shay'in la yanfa'uka lan yanfa'uka bi shay'in illa ma qad kataba Allahu lak, sai abin da Allah ya rubuta maka. Idan da za su taru su ce sai sun cutar da kai, wallahi duk in sun taru ba su isa su cutar da kai ba sai da abin da Allah subhanahu wataala ya rubuta maka. Ba ku ga Annabi Ibrahim alaihi salam ba, an hura wuta za a jefa shi a ciki. ‘Yan son su ne ba Annabi Ibrahim ya ƙone ba, amma Allah ya so ya ƙone ne? Kulna ya naru kuni bardan wa salaman
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce lokacin da aka ɗauko shi za a jefa shi a cikin wuta, sai aka ce ma wuta kuni bardan, ya ki zama mai sanyi ala Ibrahim. Da Allah ya tsaya nan Ibrahim sanyin zai kashe shi, sai aka ce wa salaman, amma sanyin mai aminci, sanyi ne wanda kamar kana cikin AC, kana cikin ni'ima. Sun gama cire tsammanin cewa Annabi Ibrahim ya ƙone, shikenan sai Annabi Ibrahim ya fito. Akwai Ibrahim ibn Adham, wani bayamane ne, mukhdarami ne, shi bai ga annabi ba ma zamanin annabi ne, yana yaman bai zo ba, ya zo ya tarar da su Sayyidina Umar alaihi salam. Shi ma haka da ya damu sarkin garinsu yana gaya masa gaskiya, abu kaza Allah yana so, abu kaza baya so, sai aka hura wuta irin na Annabi Ibrahim alaihi salam. Tsuntsun yana wucewa ta sama mutuwa yake. Aka ɗauko shi aka jefa shi a cikin wannan wutan. Shi ma kharaja saliman, shi kan ko rigan jikin shi bata ƙone ba. Allahu akbar. To Allah fa na daɗin can shine a yanzu ma. In dai ka tsaya kan gaskiya, ba wanda zai cutar da kai. Duk mutum ya taru, duk abin da za su yi, ba wanda ya sai cutar da kai. Ya zo Madina, Sayyidina Umar ya gan shi a cikin mutane, tawagan Yamanawa sun zo, sai ya ce ina wane? Sai aka nuna masa. Sayyidina Umar ya je ya rungume shi, yana ta sumbatan shi, yana kuka. Kai ne wanda Allah ya nuna mana, wanda Allah ya bashi sifan Annabi Ibrahim alaihi salam. Idan mutum ya tsaya kan gaskiya, babu abin da zai cutar da shi. Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil, kada ku yi musanya ko ku cuɗanya gaskiya da ƙarya. Wal lubsu al khalaqu shine cuɗanyawa. Misali ka ɗauko kunu sai ka zuba bakin mai a ciki, ƙarshen cuɗanyawa kenan ba? Yawwa. Wa qalu lamastu alaihi al'amr ay albasahu, idan abu ya rikice masa, idan khalata haqquhu bi batilihi, idan gaskiyar ta jirwaya, ma'ana ta canja kala da gaskiyar, ko wadihuhu bi mushkilihi, ko kuma ga gaskiyar sai ya cuɗanya shi da ƙarya. Ay la takhtalitu alhaqqa almunazzal min Allah, kada ku jirkata abin da ya sauko daga Allah madaukakin sarki na alqur'ani nan bil batil alladhi takhtaruna'u, abin da kuke kirkira da kawunan ku nan, kada ku musanya shi da ayoyin Allah, ayoyin alqur'ani. Wala tuharrifu ma fi taurati bil buhtani, kada ku canja abin da yake cikin attaura da ƙarya, ku ce abu kaza ya faru, abu kaza ya faru. In ba haka ba, ai da yau su kiristocin yau inda za su yi amfani da attaura na gasken, ai da musulunta za su yi nan da nan.
Don wasu hukunce-hukunce da suke cikin littattafansu ya fi tsanani akan na Alƙur'ani. Yanzu Alƙur'ani ai sai ka yi zina ne za a kashe ka ba in ka yi aure, in ba ka yi aure ba za a zane ka, ko? To su kuma ko kallon mace kai za a tsayaye maka ido, balle kuma ka yi zina daman kisa ne. Allah ya rufa asiri. Wala taktumul haqqa, kuma Allah madaukakin sarki ya ce wa Banu Isra'ila wala taktumul haqqa, kada ku ɓoye gaskiya. Ɓoye gaskiya musiba ne. In dai gaskiya ta bayyana to ka faɗe ta ko da ma za ka rasa ranka. Wala tukhfu ma fi kitabikum min awsafi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. An ce annabi zai zo daga ƙarshe a sifan shi kaza, sifan shi kaza, duk an faɗa a Taura da Injila. Amma da ya zo shikenan sai suke so su ɓoye ko kuma suka ɓoye, Allah subhanahu wataala ya fi fushi da su. Wa antum ta'lamuna, ai hadhihi jumla haliyya. Idan dai kun yi haka to lalle fa kafirci ta tabbata gare ku, domin a kun ɓoye abin da Allah subhanahu wataala ya so ku bayyana. Ai annahu haqqun aw hal ka kaunikum alimina bi darari alkitman. Bayan kun san masifa da bala'in da yake kan ɓoye abu, idan mutum ya san gaskiya ya ɓoye, to fa inda gangan yake wannan ɓoyewar tashi zai kai shi wuta. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. An nuna mana lokaci, za mu tashi wa aqimu salata wa atu zakata idan Allah ya kai mu gobe. Abinda muka fassara daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya fahimtar da mu addininsa kuma ya yassare mana bin addinin. Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadunmu na wannan watan da na rayuwarmu gabaki ɗaya. Muna kuma roƙon Allah ya gafarta mana zunubanmu, ya gafarta mu iyayenmu da malumanmu. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya biya mana buƙatunmu na alkhairi gabaki ɗaya. Mu karanta Fatiha mu yi tawassuli da shi, Allah subhanahu wataala ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم.